Daga Taiwan, ƙasar Taiwan take nuna cewa wato lallai China ƙasa da awa 24 ta yi ƙoƙarin wato kewaye ko kuma mamaye wannan tsibiri na Taiwan baki ɗaya, a inda rahoton ya nuna cewa akwai jirage wanda suke aircraft, manya-manyan jirage kenan wanda suke ɗaukar jirage har kusan guda 57 waɗanda aka sake su. Sannan akwai manya-manyan vessels, su ne jiragen yaƙi kenan, waɗanda su ma sun doshi guda shida wanda suna nan dab da wannan tsibiri na wato Taiwan, yayin da kuma akwai wasu dai guda huɗu, wasu manya-manyan jiragen yaƙi su ma guda huɗu suke biye da su, wanda duk dai waɗannan jirage suna son su yi wa yankin Taiwan ƙawanya, su mamaye ta gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Dama kwanakin baya kaɗan ministan tsaron ƙasar ya bayyana cewa lallai akwai yiwuwar China tana dab da ta mamaye wannan tsibiri gaba ɗayansa. Daga nan kuma shi ma an ji ministan tsaro na ita ƙasar ta China ya kuma ayyana cewa lallai sun tabbatar da cewa za su mamaye wannan yanki na China na Taiwan, domin yankin Taiwan yankin China ne, kuma babu wani wanda ya isa ya hana su wato umarni ko ya hana su iko da wannan yanki. Ana sane da cewa ƙasar Amurka tana goyon bayan Taiwan a matsayinta na ƙasa mai zaman kanta, ƙasashen yamma suna goyon bayan Taiwan a matsayinta na 'yantacciyar ƙasa, yayin da ita kuma China take ganin cewa ba za ta taɓa yadda a raba ta da Taiwan ba, domin Taiwan wani ɓangare ne na ƙasarta, kuma har yanzu bata ayyana Taiwan ɗin a matsayin wata ƙasa wacce take daban ba China ba. Irin waɗannan al'amura abubuwa ne da yawa da aka yi su domin kamar da yadda aka shirya wato Ukraine a jikin Rasha don ya zama ta zama hanyar da za a iya yaƙar ita Rasha da ita. Abin da ya kawo rigima kenan a yanzu, har yanzu bata ƙare ba. To zuwa yanzu shi ma dai an kama Taiwan ne domin a samu damar yadda za a yaƙi China, a har lalata harkar kasuwancinta, a ɓata mata. Tana sane da me ake so a yi, shine ita ma ta zo sai ta maimaye, ta dabaibaye gaba ɗaya tsibirin, yadda in faɗan za a yi, faɗan zai shafi iya tsibirin ne, harkokin kasuwancinta yana can yana ci gaba da gudana, ba a samu damar kai mata hari ko wasu al'amura ba. Amma dai yaƙin zai kasance ne tsakaninsu a kan ruwa, a gefen ruwa a ta yi can, kuma tana kasuwancinta, babu wani abu da zai taɓa ta, yayin da kuma Taiwan ɗin za ta tsaya kuma za ta yi gaba da gaba da sojojin Amurka da suke cikin, da kuma sojojin Amurka da kuma sojojin NATO da suke cikin Taiwan ɗin. To kusan dai wannan ja'in ja tana ƙara tsamari, wanda ko da faɗan ya ɓalle, to gaskiyar magana a China ta yi cikakken shiri na mamaye wannan yanki da kuma karɓe shi, kuma tana da buƙatar dama a yi faɗan saboda samu cikakken iko na damar dawo da wannan yanki cikin ƙasarta.
Kuma rahmatullahi barakatu. Nan kuma wato wani rahoto ne ke fitowa a alaƙa da take ƙara ƙarfi tsakanin China da kuma ƙasar Pakistan, yayin da China ta taimaka wa Pakistan da bata jirgi na helicopter wanda yake da matuƙar wato wanda ke ɗauke da ci gaba na zamani. Wannan jirgi Z-10ME jirgi ne da wato iya cikin manya-manyan helikoptoci masu matuƙar haɗari a yaƙi wanda China ta mallaka, kuma a yanzu ake fito da shi. An sha ganinsa a China na amfani da shi, musamman yakan yi shawagi lokacin da China take yin exercise ɗinta haka lokaci zuwa lokaci. Atisayenta takan ɗauko ɗaya biyu ta fito da shi a yi nunin irin wato kalar wato abin da aka sa masa, wato facilities ɗinsa kenan, a kuma koma. Amma dai ba a taɓa ba wata ƙasa a wannan jirgi ba. Wani helicopter ne mai hatsabibanci ƙwarai da gaske, helicopter ne amma kuma yana da aikace-aikace kamar na fighter jet. Yana iya lodar missiles, yana iya ɗora masa ballistic missile a jikinsa, sannan yana da bindigogi masu kai hari, sannan yana iya wato Ana iya yana da na'urorin leƙen asiri, iya da wasu kyamarori hatsabibai, yana da kuma wato jure yanayi, yana iya jure yanayi na sanyi da zafi, kuma har yana iya ratsa wuta ma in dai ba ta kai wata irin yanayi ba, ba ta iya illata shi ba. Ko da misali an tashi bam a guri, kuma ko da ana gobara, zai iya shiga cikin wutar in dai ba daɗewa zai yi ba, ya rescue mutane, sannan ya wuce, wutar ba ta iya illata shi ba. Iya da abubuwa da yawa, jirgi ne helicopter, amma dai a yanzu kusan ana iya ce iya daga cikin manya-manyan helicoptoci da ake kaddara su a wannan duniyar saboda ci gaba da kuma yanayin technology da aka ɗura masa. To zuwa yanzu China ta miƙa irin waɗannan jirage. Yanzu haka jiragen sun fara shawagi a sararin samaniyar Pakistan, kuma an danƙa wa Pakistan shi, kuma zai ci gaba da shawagi a ciki. An kuma ba wa ƙasar Cambodia su ma irin waɗannan jirage, inda take rigima da Thailand. To China ta miƙa musu waɗannan jirage, ta kuma koyar da su yadda ake iya sarrafa waɗannan jirage. Yanzu wannan jirgi ya shiga cikin rukunin jiragen da Pakistan ta mallaka kuma yake da ƙarfin wato faɗa aji. Abin da nake so in faɗa a nan shine an ga ita ma China, sorry, ƙasar India ta tura oda ko ta tura buƙata, tana son China ta siyan mata da wannan jirgi wato Z10, wanda J10, I'm sorry, J10, wanda shi ne kusan jirgi inda shi wancan fighter jet ne na yaƙi ne, kuma hatsabibin jirgi ne ƙwarai da gaske. Sakamakon Indian ta soke buƙatar da take da ita na siyan wancan jirgi na Amurka wanda yake da matuƙar hatsabibanci, wato F-35. Ita ma ƙasashe dai yanzu da yawa a hankali suna ta fitowa, irin Spain ma ita ma ta fito ta ce ta fasa siyan wannan jirgi na F-35, saboda siyan wannan jirgi, idan mutum yana buƙatar ya sai F-35 ko F-22 ko F-16 ko F-15, to kafin ka cika ƙa'idojin da za a baka wannan jirgi, to fa sai an san tsaron sararin samaniya ka gaba ɗaya, sai an san yanayin wato ƙarfin da kake da shi a sama, sannan akwai na'urorin da ake sanyawa wanda suke da titin ɗinsa suke kula da shi, sai an shigo cikin wato asalin control ɗin sararin samaniyar ka an gani. Ma'ana dai ba za a baka shi ba sai an gama gane sanin tsaron ka gaba ɗaya, wanda wannan India ta riga ta bayar da waɗannan bayanan. Dalilin da ya sa ma Indiyan take ta ƙoƙarin haɗa kai da China a yanzu akan samar da sabon tsaro, saboda tsaron da suke ciki a yanzu tuni Amurka ta riga ta san da shi, ta san duk irin tsare-tsaren tsaro, suna buƙatar su canza sabon tsaro, saboda sun san dole ƙasashen nan na Amurka da ƙasashen yamma ba za su ƙyale wato India ta ƙi siyan, ta ƙi yanke alaƙarta da Rasha ba, kuma ta rungumi China a wurin mu'amala. Rungumar China da ta yi na dole ne saboda wannan fada da suka yi da Pakistan na ɗayan kwanaki, saboda ƙasashen sun haɗu, China da wato Iran sun taimaka wa Pakistan, kuma lallai haɗakar Pakistan da Iran ya ƙara ɗagawa wato China hankali, India hankali gefe ɗaya, ga China tana tsakiya ita. Saboda haka ba abin da ya fi mata sauƙi shine irin ta ba da kai bori ya hau ko kuma ta samu kanta. Yaƙi biyu za ta shiga, ko da shiga yaƙi tare da Amurka, tana hannun Amurka, su rushe ta lokacin yaƙin yayi, ko kuma da shiga yaƙi tana hannun ɓangaren Rasha, su zo a ta gabzawa da su, kuma zai fi mata sauƙi ta shiga nan saboda akwai Iran, akwai Pakistan, akwai Bangladesh, akwai China, akwai Rasha duk kusa da ita. Saboda haka wannan ya fi mata kusa, ya fi mata tsaro in ta iya shirya tsaron cikin gidanta. Sai dai kawai matsaloli za su iya fuskanta na kisan kai, kashe-kashe na shugabanninsu, ballo musu bala'i, girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa, duk za a iya musu wayannan. Amma dai in suka jure kuma za su iya tsallakewa, kamar yadda shi ma Modin yake faɗa cewa ya shirya biyan kowane irin kalar farashi na rigimarsu da Amurka a yanzu. So irin wayannan abubuwa dole za a yi ta ganin su. Yanzu kamar China ta ci yaƙi, ta ci nasara a wannan yaƙi, inda take ta ƙoƙarin ganin cewa babbar yarinyar Amurka, Pakistan, ta dawo hannunsu.
Babbar yarinyar Amurka, wato India, ta dawo hannunsu. Kuma a hankali a hankali suna zuwa da tsare-tsare na adalci wanda zai sa mutum ba zai iya barinsu ba, in dai Allah ya kaddara iya da adalci ne.
Tullah nan kuma wannan rahoton ke nuna cewa tauraron ɗan adam ya hango yadda Isra'ila ke da shirye-shirye na yadda za ta zo ta kewaye ko kuma ta mamaye wato yankin Gaza baki ɗaya. Tana da shiri mai ƙarfi wanda za ta shigo da ƙarfinta. Lokaci ya yi kawai da za ta sa ƙarfi ta yi abin da ya kamata ta yi, ko bi a hankali a yadda take kallo tana bi a hankali, to kawai gwanda da shiryo da ƙarfinta. Wannan shiri ba ƙaramin shiri ba ne, ba kuma shiri ne na ita kanta ba, shiri ne na ƙasashe gamayya Amurka da ƙasashen NATO da kuma haske da munafukan Larabawa 'yan uwansu suke ba su akan cewa lalle a zuwa aikin nan a ƙare, saboda Hamas ƙarfinta yana ƙara tahowa. Yanzu dai Hamas tana fuskantar ƙalubale na wayannan 'yan uwa nasu Larabawa da kuma wato mutanen Hezbollah, su ma suna can suna fuskantar ƙalubale na ƙoƙarin hana su da hana su ko ƙarfe musu makamai su ajiye makamansu. Wannan kuma ya sa ita kanta ƙasar ta Lebanon yanzu haka ana fama da munanan zanga-zanga da kuma nuna goyon bayan ita Hezbollah kenan, kasancewar da yawa 'yan ƙasar wato Hezbollah ɗin tana da kamar rinjaye na mutanen ƙasar da yawa suna tare da ita Hezbollah, yayin da kuma aka samu wasu bayan Allah su ma a wasu garuruwa su kuma suna tare da wato gwamnati, wasu ahalus sunna kenan wanda aka bayyana su a garin Suwaidi, sorry, garin Tripoli da take cikin Lebanon, su ma sun fara nuna lallai Hezbollah ɗin su ajiye makamansu. Wannan akwai wani lokaci in ba a manta ba, ana rigimar nan ta Lebanon da Netanyahu, Prime Minister ƙasar Isra'ila, ya fito yake cewa yana kira ga ahlus sunna da suke cikin Lebanon su haɗa kai tare domin su yaƙi 'yan shi'ar ƙasar Lebanon. Wannan magana ya yi ta kuma dukkanin jaridu na ƙasa da na waje duk sun buga. Yana kira ga 'yan shi'a, yana kira ga ahlus sunna, ahlus sunna nasu ne su zauna su yi aiki tare domin su kori ko kuma domin su yaƙi 'yan shi'a. To wannan yana nuna a wayannan mutane da yawa su da yanda ƙarfinsu yana cikin Siriya, wanda suke kiran kansu ahlus sunna, wanda ake ce da su 'yan takfir ko 'yan Da'ish, wanda suka samu asalinsu daga aƙidar Wahabiyya. Wayannan mutane a duk inda suke a duniya za ku ga suna farin ciki lokacin da ake kashe 'yan uwa musulmi 'yan shi'a, kuma su ma da za su samu dama za ka ga suna cewa lallai su samu damar su kashe sun, za su iya su kashe sun, kuma za su iya kashe 'yan uwan musulmi. Wannan abun ya faru a ƙasashe da yawa, a garuruwa da yawa, abubuwa da yawa mun gani, kuma ga asalin tushen abun. Wannan abun yana faruwa ne mutane ba su sani ba, shine su sani alaƙar su da Isra'ila tana da ƙarfi, tun daga shugaban ƙasar Isra'ila da kansa ya fito yana magana cewa yana buƙatar su haɗa kai domin su yaƙi 'yan shi'a, yana buƙatar Isra'ila da 'yan wahabiyya su haɗa kai don su yaƙi 'yan shi'a. Wannan duk inda aka samu kisan 'yan shi'a a duniya, dama na sha faɗa muku, Isra'ila ce take kissa irin wayannan abubuwa da kuma abokanta da hannayenta wayanda suke abin nan. Kuma a Najeriya ma mun sha gani wasu hotuna da kuma wasu tattaunawa tsakanin wato embassy ko kuma ofis ɗin jakadancin Isra'ila da ke Najeriya da wasu manyan malamai wanda ake kyautata cewa malaman suna waccan firka ce ta wahabiyya ɗin da ake faɗa. So duka wayannan abubuwa ne, ai haƙuri yan uwa, lokaci ne yayi na ba ɓoye-ɓoye, tunda kowa yanzu ya fito yana fito da asalin abin da ke tare da shi, na gaskiya ya faɗa, na ƙarya ya faɗa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya hukunci tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar yadda na sha faɗa, wannan duniya Allah ya riga ya ɓara ta guda biyu, wanda yake son ya bi gaskiya ya bi ta, wanda yake son kuma ya bi ɓata to ya bi shi ala basiratin, yana da sani cewa ɓata yake bi. Allah ka nuna mana gaskiyar ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya Ka ba mu ikon kauce ta, ka nufe mu da bin gaskiya a duk inda take, kuma ko daga bakin wa ta fito.